Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna muku fatan alkhairi. Mun zo muku da wata sanarwa. Sanarwan, insha Allahu, za mu ba ku dama kowa ya zo ya faɗi nashi, amma in Allah ya so, mutane biyar kawai za ba dama. Bayan haka mu sauka, insha Allahu. Sako da sanarwar da ke cikin shi ne, mu biyu, na farko Ashak Shatima Almiskin, na biyu Ashak Musa Asadus Sunnah. Na'am, saƙon da ke cikin shi ne, malumma biyun ga wani cece-kuce na addini wanda zai fahimtar da mu, wanda zai sa mu gane wani mataki ko wani addini ko wani akida za mu kama. Cece-kuce ya taso, muna saulara, muna bibiya, mu gan an yi zama. To, in Allah ya so ya yarda, yau Isha FM da jama'ansa duka baki ɗaya an dace cewa Malam Ashak Shatima Almiskin da kuma Ashak Musa Asadus Sunnah, muna gayyatar su ga zama na mukabala. Amma mun ji Malam Musa ya fito ya yi magana. Mun saulara, ba mu ji Shak Ashatima Almiskin ya yi magana ba. Haka haka muka aje kuɗi. Isha FM ya aje kuɗi daidai da $2,000. Jama'a, ji da kyau. Isha FM ta aje kuɗi $2,000 da muka tambaya wai ya yi daidai da miliyan 1 da yan kai kuɗin Najeriya. Jama'a, ji mu da kyau. Miliyan 1 da yan kai a kuɗin Najeriya muka aje ga Ashak Shatima Almiskin ya zo a yi zama. Ya zo da Shak Malam Musa Asadus Sunnah da ya ce ya yi ready, yana jiran ya zo a yi zama. To, ga sharatin da ke cikin da yan Isha FM suka aje. Na farko shine, zaman farko a Sheikh Shatima Almiskin zai ware maudu'i, zai ware abin tattaunawa. Wannan ne sharatin farko. Idan an yi wannan zama na farko, she a tura ma Sheikh Shatima Almiskin $1,000. A'a, idan an zama na biyu, a kara masa $1,000, ko kuwa a'a, za a bar wannan kuɗi $2,000 da muka duba ya doki kuɗin Najeriya miliyan 1 da yan kai, miliyan 1 da wani abu. To, ba da bata lokaci ba, sharati na biyu shine an yi zaman farko, Malam Shatima Almiskin zai ware abin tattaunawa, maganan da za a yi, karatun da za a yi. Zama na biyu, a Sheikh Musa Asadus Sunnah shi kuma zai ware abin da za a tattauna.
Malumma biyun ga duka muna musu zaton alkhairi, cewa ba abin da za su fahimce, ba abin da za mu fahimta wurinsu sai dai kala Allahu, kala Rasul. Akan haka, wannan shine sanarwa. Masu kira za su iya su kira cikin minti 2. Mutane biyar za mu ba dama su faɗi abin da suke da shi, insha Allahu. Za mu ba mutane biyar dama su faɗi abin da suke da shi kan mukabala da zaman da za a yi da Sheikh Ashatima Almiskin da kuma Sheikh Musa Asadus Sunnah. Akan haka za mu tura namban kira, insha Allah, in Allah ya so ya yarda. Namban shi ne, a bari mu tura namba kan screen domin jama'a a samu a kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka daga ina ake kira?
Kana magana da Kumar Zahraddin daga Najeriya.
Malam Kumar, Allah ya maka jagora. Kai ne kwalan farko. Menene naka kan sanarwar da aka yi wannan kawai?
Amin, amin, malam. Gaskiya na ji daɗin.
Malam, layinka ba shi da kyau.
Ya fito. Assalamu alaikum.
Ba a jinka da sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce ya kamata dama Shatima Almiskin ya fito domin ya kare abun nan ɗin da yake ta. Shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana ta magana ya fito, ya fito, amma har yanzu ba mu ji ta tashi ba. Kuma shi ne ya fara cewa a fito a yi muƙabala. Gaskiya ya dace a ba warware al'ummar musulmi wannan maudu'i. Na gode.
Gaskiya mun gode. Don haka Isha FM suka ajiye $2,000, insha Allahu, kan fitowa domin mu amfana, insha Allah. Na'am, jama'a, ba da bata lokaci ba, mun samu kwala farko, za mu doki kwala na biyu, insha Allah. Salamu alaikum, kwala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka daga ina?
Sunana Hamisu daga Abuja, Najeriya.
Malam Hamisu, muna maka fata alkhairi. Menene gudunmuwanka kan sanarwa da kuma Kudin da aka aje ma?
Ni ma ina maka alkhairi. Na kira ka ne dan in gaishe da kai, don saboda yanzu na shigo ma na iske kana wannan dai, na kira ka ne dan in gaishe da kai, malam.
Mun gode, amma mun Isha FM ya aje $2,000 cewa malumman su zo a yi karatu, idan Sheikh Shatima ya yarda za a ba shi wannan kuɗi. Na'am, jama'a su fahimta, ba bayarwa na raini ba ne ko na rainawa ba ne, ko kuwa a'a za a gwada masa kaman bai da komi za a ba su kuɗi ba ne, a'a, bayarwa ne ko ba komi ya sai Sheikh Shatima zai sai da data, insha Allah, ko kuwa zai sai da mai ya sa cikin mota, insha Allah. Kan haka muka ce muna ba su hankuri ya fito. Mun ji maganganun da a Sheikh Musa Asadus Sunnah ya yi cewa a shirye yake. To kan haka Isha FM da jama'ansa aka dace cewa idan Sheikh Shatima Almiskin ya fito, aka yi zama farkon. Zaman farkon shine Sheikh Shatima Almiskin zai ware magana karatun da za a yi. Zama na biyu, a Sheikh Musa Asadus Sunnah shine zai ware zaman da za a yi ko maudu'in da za a tattauna. Baya haka, Isha FM ya dace zai ba Sheikh Almiskin ko kuwa Sheikh Shatima Almiskin gudunmuwa $2,000, $2,000 insha Allah. Akan haka muke neman jama'a ku ba mu shawara, ku ba mu gudunmuwanku. Mun samu caller guda biyu, uku, haka za mu dasa aya insha Allah. Na'am jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM. Sunana Muhammad Ibrahim, ni ne wanda na zo na yi wanga sanarwa. Insha Allah jama'a, kuna jin mu kan sai za ku shaida an aje $2,000 da muka duba ya yi miliyan 1 da yan kai insha Allahu. Wannan shine sanarwa ko kuwa maganan da muka zo da shi wanga safiya insha Allah. Salamu alaikum caller, sunanka? Salamu alaikum caller. Muna jin ka, sunanka, daga ina ake kira?
Salamu alaikum. Sunana Abu Amatullah Abdullahi Isa daga nan Kano, Najeriya.
Malam, Allah ya maka jagora, menene naka gudunmuwa?
Amin, amin. Muna muku fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimake ku gabaki ɗayan ku.
Amin, Allah ya maka abin da ka roka muna.
Duk da yanzu na tara shirin, ban san complete dai abubuwan da aka tattauna ba, amma yanzu na tara na ji kana maganar an buɗe layin waya, shine na kira dai in ma fatan alkhairi, amma zan ci gaba da saurare har in fahimta akan abin da ake tattaunawa.
Malam, gabanin ka sauka shine Isha FM sun ware $2,000 daidai da miliyan 1 da yan kai kuɗin Najeriya, cewa a Sheikh Shatima Almiskin ya zo ya yi zama da a Sheikh Musa Asadus Sunnah. Wannan muka ce kowa ya tofa albarkan bakin shi gabanin mu
Gaskiya ne, wannan abin da aka yi abu ne mai kyau, kuma muna fatan a zo a yi wannan zaman domin a fitar da inda gaskiya take. Muna fatan kuma shi Sheikh Shatiman zai zo insha Allah. Muna yi wa Malam Musa kuma fatan alkhairi a matsayin mu na ɗalibansa.
Insha Allah, muna godiya. Allah ya sa
Allah ya taimaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu.
Yawa, mun gode sosai. Amin, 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 amin. Sai an jima.
Na'am jama'a, saura muna minti kadan, insha Allahu za mu sauka. Salamu alaikum, mai kira, sunanka, daga ina
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Barka dai Malam Muhammad, kana magana da Albanu ba sai shawi ya tashi lafiya.
Na'am, muna maka fata alkhairi. Idan ka ji sanarwar mu, menene naka gudunmuwa?
Eh, ai na hau yanzu Facebook kawai sai kuma nake gani ina ƙoƙarin yi tambaya, kuma sai na ji wani dan uwa ya kira kana masa bayani.
Na'am.
Gaskiya, na'am.
Isha FM sun bibiya wannan cece-kucen da ya tashi tsakanin malumanmu biyu, she muka ji Malam Ashek Musa Asadus Sunna ya fito ya ce ya shirya. To haka haka muka gan ya cancanta mu aje wanga gudunmuwa, shine idan Sheikh Shatima ya fito za a ba shi $2,000, daidai da miliyan 1 da yan kai na kuɗin Najeriya.
Gaskiya ne, wannan abu ya yi sosai da sosai, Malam Muhammad.
Na'am.
Gudunmawa ce mai ƙarfi in dai har ya shirya.
Na'am.
Ba wani fake-fake, tun da shi Malam Musa ya ce shi yanzu yana ready ya fito.
Na'am.
To shi ma in dai da gaske ne zai iya kare tafiyansa da aƙidansa, ya kamata shi ma ya fito.
Na'am.
Wannan gaskiya ne. Allah ya sa ya yadda, mu dai muna ta dako, muna ta dako insha Allah.
Amin, amin.
Allah ya sa ya amince.
Amin.
Allah kuma ya saka wa Isha FM da alkhairi.
Mun gode.
Jazakumullahu khairan. Allah ya sanya albarka.
Assalamu alaikum. Na'am jama'a, ba da bata lokaci ba, kamar yadda muka faɗi, za mu kara maimaitawa. Isha FM ya aje $2,000, daidai da miliyan 1 da yan kai kuɗin Najeriya, cewa a Sheikh Shatima Almiskin ya zo ya yi zama da a Sheikh Musa Asadus Sunna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunanka, daga ina ke kira?
Ya Sheikh Kamal Muhammad.
Na'am.
Kana tare da Ayuba bin Isa As-Salafi, ɗan Nijar, mazaunin ƙasar Cameroon.
Masoyin Isha FM, Allah ya maka jagora.
Amin summa amin. Da yake yanzu na hau a sama, amma da yake na fahimci abin da ake tattaunawa a kai.
Na'am.
Sai dai kamar abin da zan iya cewa dangane da shi wannan zaman, na farko dai shi Shatima Almiskin shi ne wanda ya yi tahaddin cewa a kamo Musa Yusuf a zo mai da shi.
Na'am.
Kuma daga baya yanzu kuma hallo sai ya fito da ainihin wani sharaɗin cewa sai an fassara abu kaza sa'an nan za a yi wannan zaman. Alhali kuma shine mai tahaddin.
Na'am.
Kenan wannan tahaddin ɗin da ya jefa wa Musa Yusuf Asadus Sunna shine alamun cewa ba zai iya ainihin wannan, ba zai yarda a yi wannan zaman ba.
Mun ji wannan.
Bayan haka kuma sai ɗalibansa.
Na'am, ci gaba.
Na'am.
Ci gaba.
Na'am.
Karasa.
Bayan haka kuma sai ɗalibansa, almajiransa suka tako suka ainihin, to ba zan ce da surute ba, suka zo suka yi ta dai abun da dai masha Allah sai a hankula. Wanda alhali idan suna son cewa kada a yi wannan zaman, ba tun ka, ya kamata su ga wannan magana tun kafin shi shehin nasu in ya ainihin gabatar da wannan cewa a zo mai da Musa Yusuf. A wannan lokacin ya kamata su dakatar da ainihin shehin nasu. Ba sai daga bayan da shehin nasu ya ainihin aiwatar da ainihin zancen cewa a zo mai da Musa Yusuf Asadus Sunna ba, daga baya su kuma su zo suna wani zancen cewa ai wannan zaman bai dace a yi shi ba.
To, don mun bibiya mun ji ɓangare biyu, shi yasa ni ba mu sama Sheikh Musa Asadus Sunna wani gudunmuwa ba, shi muka sama Sheikh Ashatima Almiskin $2,000, miliyan 1 da wani abu na kuɗin Najeriya, domin ya yi hankuri, ko wannan kuɗi bai masa komi, ya sai data, ya sa mai ya sa cikin mota.
Na'am. To haka ne, amma kuma wannan tahaddin ba shine na farko ba, tunda a Sheikh Muhammad Mahmud Muhammad Al-Ilmu Zinatul Fata a lokacin da yake kabulantar ainihin ɗaya daga cikin dukkan masu zuwa shafin Sarki Zaki, ba mutum ɗaya ba, duk wanda ke karatu a shafin Sarki Zaki, wanda zai yarda ya zo a zauna da shi. Shi Muhammad Mahmud Muhammad Al-Ilmu Zinatul Fata ya sa naira 50,000. Wani bawan Allah ya sa naira 50,000. Wani bawan Allah daga America ya sa naira miliyan 1. Suka tashi naira miliyan 1 da naira 1,100,000 kenan ko?
Na'am.
Amma duk da haka har yanzu ba ɗaya daga cikin su wanda ya tako da nufin cewa za a yi wannan zaman.
Insha Allah, Sheikh Ashatima Almiskin zai ji sako mu, insha Allah ya fito. Mun gode malam. Allah ya maka jagora.
Amin ya rabbi. Barakallah.
To jama'a, na gan To jama'a, kamar yadda muka ce, Insha Allah ba za mu tsawaita ba. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am Sheikh, sunanka daga ina ke kira? Wa alaikum assalam, sunanka daga Na muna
Sunana Muhammad Sarkin
Malam Muhammad, muna jin ka.
Ina kira daga nan Jasper. Mun ji sharaɗin da aka sa, amma a yi ma Asadus Sunnah dai dan samun hankuri dan lokaci. Dan gaskiya in bai samu hankuri dan lokaci ba, ya ji kaman ba fito ba, ya fara raddi nashi, kuma yana yin raddi, dogon raddi ne. Idan alta sun sannan gaskiya zai kawo wani abu, amma idan samu hankuri tunda ko haka, Allah ya sa a samu natija mai kyau, kuma mun gode muku da yadda kuke so mutane su fahimta addini.
Insha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina riba da mila ne.
Assalamu alaikum caller.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Sunanka?
Sheikh Ahmed, barka da fatan mun wayi gari lafiya.
Muna ma Allah godiya, ya wurin ku?
Alhamdulillahi rabbil alamin, muna ma Allah godiya.
Sunanka daga ina ke kira?
Sunana Alhassan Abubakar daga nan ƙasar Cote d'Ivoire.
Malam Abubakar, Allah ya maka jagora, menene naka gudunmuwa?
Amin amin, da ku duka gaba ɗayan ku insha Allah. Lallai korafi na guda ne zuwa biyu, saboda Sheikh Shatima Al-Miskin ya tura tahaddi ga Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah na cewa yana neman su shi da muƙabala, a gaggauta kamo shi, a gaggauta sanar da shi cewa yana neman shi. Da lokacin da Malam Musa ya kuma ya amsa mishi gayyata kiran da ya yi, kuma yanzu sun koma gehe, waɗanda suke tare da shi suna cewa ba su rida ba. Gaskiya an yi mun haka zai samu cikin rudani, yaƙin nan kuma bai so duniya ta fahimci gaskiya ba. Da duniya tana tare da shi ko da yaushe, tana sauraron abubuwan da yake karantarwa Malam Musa, duniya tana biyar shi, tana jin abin da ake faɗi. Ya kamata a ce ya hito sun tattauna saboda mu mabiya mu samu fahimtar juna, mu samu inda gaskiya take. Ba lalle ne ba sai shi Sheikh Musa ya yi galaba bisa gare shi, kuma ba lalle ne ba shi Sheikh Al-Miskin sai ya galaba bisa kan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Mu mabiya muke zama alƙalan mu, muke gane inda gaskiya take insha Allah. Kuma an yi hakan ga ya yi ɗaya muna rudanin da a cikin zukatanmu insha Allah.
Insha Allah, da ikon Allah zai yi.
Ni fatan da nake da shi, da Allah ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, kai ya dibi mabiyan shi, ya dibi mabiyan da ake tare da shi na duk duniya, ba wai na kusa gare shi ba, na duk duniya gaba ɗaya ya dibe su, kuma ya dibi Allah, inda har da gaske ne yake yi, addini ne yake yi, da Allah yake yi, da Allah ya hito a samu a tattauna saboda a gane inda gaskiya take kuma a gane inda babu gaskiya. Allah bai shi ba mu ikon binta, shi ba mu kuma ikon aiki da ita insha Allah.
Insha Allah, muna godiya Malam Abubakar, Allah ya saka.
Ina muku fata alkhairi, ku tashi lafiya.
Jama'a, kamar yadda muka fari, za mu kara maimaita, Isha FM ya sa kuɗi $2,000 ga Ashak Shatima Al-Miskin ya zo ya zauna da Shak Musa Asadus Sunnah. Zaman farko, Ashak Shatima Al-Miskin shine wanda zai ware maudu'i, shine wanda zai ware abin fada. Zama na biyu, she Shak Musa Asadus Sunnah ya ware abin fada ko ya ware maudu'i. Wannan shine sharatin da ke ciki. Baya ka za mu ba Ashak Shatima Al-Miskin $2,000 ya sai da data ko ya sa mai a cikin mota insha Allah. Wanga shine sanarwar da kenan. Jama'a, za mu ba mutane biyu kuma anya su yi kira su yi nasu gudunmuwa ko su kara muna shawara insha Allah. Na fata wanga sako zai kai wurin Ashak Shatima Al-Miskin da Ashak Musa Asadus Sunnah. Allah ya yi muna jagora baki ɗaya. Allah ya sa mu fahimci addini. Malumman kasu sa mu cikin dufu.
Su bari mu yi rashi ba mu san wurin da za mu kama ba. Don Allah, su ji tsoron Allah, su zo su nuna muna na za mu kama domin mu yi tsira kiyama. Wannan shi ne hadafinmu, wannan shi ne abin da ya sa muka kira, shi sa muka ba da namu Isha FM gudunmuwa. Nut'imukum liwajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi yasa jama'a, wannan shine saƙon da za mu tura da maluma guda biyu. Daidai da wanga lokacin da muke magana, ya kama lokacin Nigeria, lokacin Ghana ko kuwa lokacin America, daidai da unguwana shine 11 dare ke ga muke magana. 11 dare da minti 12. Hello? Za a kira kuma insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akhbarak?
Assalamu alaikum.
Akhbarak? Wa alaikum assalam. Mutanen Masar.
Alhamdulillah, tamam.
كله تمام؟
Alhamdulillah, tamam.
تشرب شاي؟
إن شاء الله، أيوة، تمام.
ماشي، طيب. اسمك؟
أخبارك إيه؟
الحمد لله، نشكر ربنا.
جزاك الله خيرا على هذه المحاولة.
خير إن شاء الله. أنت اسمك؟
تمام. اسمي عمر يونس.
عمر من وين؟
عمر يونس من نيجيريا.
طيب، إيه أخبارك؟
الحمد لله، تمام.
طيب. Yi hankuri, kai muna Hausa insha Allah.
Ta shi ke magana. Na saurari wannan kusan program ɗin da ake yi.
Na'am.
To abin da zan ce na farko, Allah ya saka da alkhairi da akan wannan abu da wannan Isha ta gabatar.
Na'am.
Sannan nake cewa abin da ya kamata kusan in dai abin ana yi ne dan Allah Maɗaukakin Sarki kuma akan mutane su fahimci gaskiya, shi ɓangaren wanda ya tahaddi to ya kamata ya fito ya amsa tahaddin da ya yi. Sabida mabiya da kuma waɗanda za su fahimci gaskiya. To shi ne nake so na ɗan yi magana a kai kaɗan.
Insha Allahu, Ashak Shatima Al-Miskin zai fito domin mun ba Isha FM ya aje mishi kuɗin mai ko kuɗin data, shine $2,000. Insha Allah zai fito domin A tattauna mu fahimci wurin da za mu kama.
Allah ya saka. Allah ya saka alkhairi.
Jazakallahu khairan. Mutanen Masar, Allah ya kiyaye ku.
Amin, amin, tare da Malam Muhammad.
Insha Allah, assalamu alaikum. Na'am jama'a, kamar yadda muka ce, muna kara maimaitawa cewa Isha FM da mutanensa an dace kan malumma biyu su zo su yi zama, zama guda biyu. Zaman farko, a Sheikh Shatima Al-Miskin zai ware abin tattaunawa. Zama na biyu, a Sheikh Musa Asadus Sunnah shi ne zai ware maudu'i ko abin da za a tattauna, insha Allah. Idan an yi haka, za mu ba a Sheikh Shatima Al-Miskin kuɗin data shi ne $2,000, daidai da miliyan 1 da yan kai, in Allah ya so ya yarda, na kuɗin Najeriya. Na wannan shi ne.
Jama'a, muna ma kowa fatan alkhairi. Muna ma kowa fatan alkhairi. Mun dakata nan, insha Allahu, mu saulara mu gani maluman za su zo ko ba za su zo ba, insha Allahu. Salamu alaikum, mai kira.
Barka dai, malam.
Barka, muna maka fata alkhairi. Sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Abbas daga Adamawa, Nigeria.
Malam Abbas daga Adamawa, muna maka fata alkhairi. Menene naka gudunmuwa?
Madalla. A gaskiya malam, na ji daɗi da wannan gagarumar wannan, zan ce aljaza ko zan ce ko dai abun da za ka shirya wannan mukabalan. Har ga Allah na ji daɗi sosai, kuma gaskiya har ga Allah malam, ni abun da nake so in ja hankalin malaman namu dukansu biyu. Malam, gaskiya wannan abun an yi shi ne saboda mu mu fahimta ne.
Gaskiya.
Saboda mu mabiya mu fahimta. To yanzu idan har malam bai fito ya zo ya kare abun da yake magana a kai ba, shin ta yaya za mu fahimce sa?
Gaskiya.
Kaga kenan ya nuna kenan har ga Allah ba don Allah muke yi ba. A gaskiya ni ina goyon baya Sheikh Shatima El Miskin ya fito ya zo ya kare wannan maganan da ya faɗan. Kaga yana da kyau, kaga za mu fahimce shi, amma hakan nan zai wawuntar da hankalin mabiyansa ne, su wawuntar, saboda su dama ba don Allah suke addini ba ne dama. Idan har bai fito ba tabbata don Allah dama yake addini ba, malam. Wannan shine abu na muna muku fata ne.
Ba ka yi ka gane don Allah suke yi ko ba don Allah suke yi ba. Menene dalilin ka?
A'a malam, a'a malam, saboda abun da ya bayyana a zahiri da shi muke aiki. Abun da ya bayyana musu daga zahiri da shi muke aiki. Don inda don Allah suke yi malam, babu yadda za a yi wani ya kawo wani magana, sannan kuma wani ya ce maganan ta saba da shari'a, sannan kuma ya gagare ya fito ya tabbatar wa duniya akan cewa wannan maganan ga ta inda ya tabbata a shari'a. Kaga kenan in har fito ka fito ka kare abun da ka faɗa ba, to lalle maganan ka ba ta tabbata a shari'a ba. Kaga kenan ba don Allah ba ne kenan.
Malam, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin. Nagode.
Salamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, malam, sunanka, daga ina ke kira?
Abu sunana Umar daga Italiya.
Malam Umar daga Italiya. To, muna jin ka, menene naka gudunmuwa?
Ina gaisuwa kuma ina muku fata alheri.
Na mu kuma muna maka fiye da abin da ka roka.
Wallahi malami, abin da nake son faɗi ne. Don Allah su yi hankuri. Shi Malam Shatima Miskin, don Allah ya yi hankuri, ya ji tsoron Allah. Wallahi ya fito a zamna a ceci al'umma, don yanzu mu mabiya ma yanzu mu mun gaji ma wallahi, abin ya bar ma mun gaji.
Me yasa?
Muna son mu gane gaskiyan da ke cikin abin da ake so a tattauna kai nan, matsalan da ake so a tattauna kai nan. Don muna son mu gane gaskiya, wallahi gaskiya, gaskiyan magana.
Insha Allah, wannan ƙoƙari muke yi domin mun aika, mu yi ƙoƙari, shi muka gan kaman mun samu ɓangare ɗaya, a Sheikh Musa Asadus Sunna ya fito ya yi magana kaman a shirye yake. To, shi muka gan kaman a'a, ya cancanta mu aje $2,000 cewa idan Sheikh ya yarda aka yi wannan zama na farko, shi zai ware maudu'i, zama na biyu a Sheikh Musa Asadus Sunna zai ware maudu'i. Baya haka za mu ba shi $2,000 ya sai da shi data ko mai ya sa mota.
Allah ya biya wallahi, Ubangiji Allah ya biya, amma in dai da gaskiya aka yi, in dai saboda Allah aka yi, wallahi don Allah a fito kawai. Wanga ba batun a sa kuɗi ko wani abu ba ne, don in dai don Allah aka yi, amma in dai an fito an sa kuɗi, wannan ba laifi ba ne. Zai kara ma malumman mu kwazo ne da himma.
Wanga kuɗin da aka sa Ba kuɗin nan, kuɗin nan shi gudunmuwa ne cewa Gashi nan mun ba da gudunmuwa, amma ba zaman kudinmu yake yin ba. Ba rayuwan nan ya fi ƙarfin wannan kuɗi. Amma mu dai za mu ba da kuɗin credit da lokaci da ya samu ya yi wannan zama, insha Allah.
Wallahi, wallahi, Allah ya biya, Allah ya biya. Kuma mu abin da muke son su fahimci ne ba, wallahi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi muna cikin takaici.
Haka ne.
Muna cikin takaici ƙwarai, don abin nan ya sa mu cikin, yanzu muna cikin shakku kenan, ba mu sani, ba mu san inda gaskiya yake.
Gaskiya.
Don Allah, saboda Allah da Annabi, wallahi ni dan ahli sunna ne, amma wallahi ba saboda ni dan, ni gaskiya nake son gane kuma in bi gaskiya. Kuma Allah ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Wallahi abin na da ban takaici.
Amin.
Wallahi tsakani da Allah, abin na da ban takaici. Amma Allah ya sa mu gane, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Da aikin da hidiman da kuka yi ma addinin musulunci. Wallahi na gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am jama'a, ba da bata lokaci ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Kana magana da Abu Albani daga Najeriya.
Malam, muna jin ka. Menene naka
gudunmuwa? To yayi kyau. Na farko, Malam Muhammad, muna gaishe ka sosai, kuma wannan ƙoƙari da kai ka bijirar da wannan ƙuduri gaskiya yayi kyau sosai. Muna fata Allah ya tabbatar, Allah ya sa dukansu kuma su ansa goron gayyata.
Insha Allah. Cikin malumma ɗaya ya shirya, muna jiran Sheikh Shatima Al-Miskin, insha Allah.
Na'am, kuma kamar yadda malam ka sanar cewa akwai ɗan na data da ka ware, duk da ka faɗe su a kuɗin dollars, duk da a Najeriya wani ba zai iya sanin kimanin nawa ba ne kuɗin Najeriya.
Mun kira kuɗin Najeriya miliyan 1 da wani abu. Miliyan 1.
Na'am.
Na'am, da kamar 2,000, oh, 2,000 kai.
To Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai abin da ni shi ɗin a nan mutane su sani, ba wai shi mai wannan shafi ya ware kuɗin ba ne don saboda a zo a yi wannan muƙabalan ko kuma abin ya zama kamar kasuwanci ko ciniki. A'a, wannan ya ware ne, tukuici ne wannan ya ware wanda ya yi niyya da kanshi ya ware fi sabilillahi, idan wannan zama ya gudana zai bayar da wannan kuɗi kamar yadda ya yi ikirari. To ba wai an yi ba ne abin ko dan ciniki, kar wani ya cewa abin ko ana yi.
Na farko, a Sheikh Shatima ba yana zaune jiran wannan kuɗi ba ne. Wannan kuɗi bai masa komai. Mu muka ware wannan kuɗi domin mu ba da gudunmuwa ya fito jama'a su amfana. Shi yasa kar wani ya yi wani zato.
Yawwa, sosai, shine ni ma abin da na so na faɗa gaskiya, don ka san mutane kar wani ya fahimci ko abin ana yi ne don kuɗi ko kuma su suna abin ne. Mu mun san kowa a cikin su ya fi ƙarfin wannan abun, kuma ba an yi ba ne don a bashi wannan abun ya zama shine dalilin da zai sa ya fito ya kare abin da yake ikirari. A'a, wannan kawai ba ciniki aka yi ba, Malam Muhammad ne ya yi niyya da kanshi, ya yi ihsanin cewa in dai wannan zama ya gudana da ikon Allah zai yi wannan kyauta da ya yi ikirarin cewa zai yi. Shine dai dama nawa gudunmawa. Allah ya taimaka, kuma yanda kai wannan ƙoƙari Allah ya taimake ka, kuma Allah ya ba su ikon gayyata.
Amin. Muna godiya Malam Albani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Allah.
To, jama'a, ba da bata lokaci ba, za mu duba gurgudun lokaci, minti kadan mu sauka, insha Allah. Allah ya saka ma mu duka alkhairi, masu bibiyan mu, masu ba mu nasu shawarwari, masu ba mu gudunmuwa. Allah ya saka muku, Allah ya sa mu duka mu yi tsira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To, ya malam, sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Shamsuddin Abdullahi daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Malam Shamsuddin, masoyi Isha FM, muna jin ka idan ka ji abin da muke tattaunawa.
Na'am. Na'am. To, da farko dai muna yi wa mutanen Isha FM da suka duba dacewar wannan abu suka sa waɗannan tukuici ko kuma mu ce kuɗin data saboda a zo a fahimtar da jama'a gaskiya. A ƙarƙashin wannan muna yi wa Isha FM da jama'ar su Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, Allah ya mamu duka.
Na biyu kuma muna kira ga malamanmu gaba ɗaya da su ji tsoron Allah, su gane cewa kowane ɓangare fa suna da mabiya. Kuma babu ɓangaren da mabiyansu ba sa so a yi zaman nan don su fahimci gaskiya. A'a, ba wai ko za a ƙure wane ko za a ƙure wane ba ne. A zaman da za a yi, shi ɗan adam Allah ya halicce shi akan hitra na karɓan gaskiya. To duk inda gaskiya take, in a ɓangare na ne, in a ɓangaren wane ne, to duka dai shi wanda aka yi don shi zai iya fahimta. So muna fata su waɗannan malaman su amsa kira, su kuma ji tsoron Allah, su zo a zauna, domin ko da babu komai in aka zauna za a fahimci gaskiya. Amma baya dacewa ya zama mu mabiya ana wasa da hankalinmu kullum. Wannan ɓangaren malami ya je ya kunna kyamarar shi ya yi ta magana cewa kaza wane ma kaza ne, a'a wane kafiri ne, wane ɗan bid'a ne, wane abun da yake kai ba gaskiya ba ne. Shi kuma wannan ya zo ya kunna kyamarar shi, shi ma ya ce abin da wane ya faɗa ba daidai ba ne, karatun ba haka ba ne. To idan za a yi wa mabiya biyayya, za a yi wa mabiya adalci, ya kamata da mai cewa ba gaskiya ba ne da mai cewa gaskiya ne, a zo a zauna don a tabbatar da gaskiyar maganar. Shi mabiyi ko da mu ba mu da ilimi, to wannan ku hujja da za a kawo a nan za mu fahimci cewa wallahi malami na gaskiya.
To muna samun matsala, Malam Shamsu, sai ka kuma kira insha Allah. Insha Allah. Salamu alaikum, caller, sunanka, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am malam, sunanka, daga ina ke kira? Salamu alaikum. To za mu doki. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam, sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto, kuma Director Media na Asabatul Kiram Foundation. Ma'ana ma'asasa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Malam Aliyu Muhammad, da fata alkhairi, idan ka ji abin da muke tattauna, menene naka gudunmuwa?
Na ji abin da ake tattauna ƙwarai, Malam Muhammad. Da farko dai ina addu'a gare ka. Allah ya saka da alheri, kuma wannan shi aikin shi ya kamata duk wani mai shafi na harkar social media. In dai shafin don da'awa aka buɗa shi, to haka ya kamata. Duk lokacin da aka je wani an ɗauko da wani maudu'i wanda idan an tattauna shi al'umma za su fahimci gaskiya, kowa zai gane hakikanin me addinin musulunci. To yana da kyau su kuma masu shafuka su tadda su yi ƙoƙarin iyayensu su ga cewa su yi encouraging ɗin maluman su zo don a zauna, saboda kowane gehe akwai mabiya, kuma mutane na buƙatar sanin hakikanin me addini.
Gaskiya.
To mu dama a ɓangaren Malam Musa, ko yau aka sa rana, dama jiya a wani shafi mun zaci kila a yi. To ba a yi ba, kuma alhamdulillah gaskiya shafin ka ya burge ni, kuma na ji daɗin wannan program sosai.
Na gode.
Da ka hito ba tare da ba wai ɓangaren kowa ne kowa ne kake ba, a ka fahimci dai zaman nan al'ummar Najeriya kuma al'ummar ma musulmi ko a Najeriya ko a wajen Najeriya suna da buƙata na a yi zaman don su a fahimci ina gaskiya take. So mu a shirye muke in Sheikh Shatima Almiskin ya ansa yau, Yau sai a sa zuwa ƙarfe 9 ko 10 ko ƙarfe nawa ma ya buƙata sai a yi zama. In kuma yau ya mai gajarta, kila maybe bai shirya ba, to yana iya kuma sai ya shirya, ya yi preparation, sai ya sanar da kai ranar da za a yi. Mu iyaka a sanar da malam insha Allah, don dama komi ya riga ya kankama, mun shirya tsaf don zama a fahimtar da mutane gaskiya. Dama aikin kenan.
Insha
In dai mutum da'awa ya kai.
Haka.
Shi zama na muƙabala babu dole in an zauna sai da ƙudurin ka zauna wai dole sai in an gama al'umma sun ce gaba ɗaya kayi nasara. A'a, in dai kana da kyakkyawan niyya ta cewa addini kake karanta suwa kuma ka yadda da abin da kake yi cewa addini ne, to hujjojin da kake da su kawai zaka zo a zauna. Dama kuma Malam Muhammad, abu ɗaya zan ƙara gudunmuwa a kai shine asali ita wannan tattaunawa tana da maudu'i. Maudu'in dama guda biyu ne. Akwai maudu'i akan istihara wanda shi Dr. Shatima shi ya yi maganganu akan waɗannan abubuwan, malam ya ɗauko ya ga cewa kamar an sa musulmai cikin rudani, an faɗi wasu abubuwa wanda sun saba makarantar su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da malam ya gyara a kai, Dr. Shatima ya kalubalanci malam cewa a gaggauta kawo mai malam don su zo su zauna a tattauna in malam bai yarda da abin da ya faɗi ba. So dama topic biyu ne, akwai istihara topic na farko kenan. Topic na biyu kuma akwai abin da ya shahi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwa Annabi, a gan shi a hili, Annabi ya bayyana a gan shi, kamar yanzu a ce Annabi yana zuwa nan Sokoto ya bayyana a gabana, ni da Annabi mu zauna, ko kuma ni da Annabi in buɗe wani littafi Annabi ya karantar da ni, ko kuma dai wani abu mai kama da wannan. Wannan su a topic guda biyu waɗanda Shatima ya kalubalanci malam. To daga cikin biyu yana iya zaɓi duk wanda ya buƙata sai ya zaɓa a fara. Idan an gama ɗaya sai a ɗauko ɗaya sai a ci gaba. Amma lallai al'umma, duk wani musulmin duniya yana da buƙatar ganin cewa duk lokacin da matsala irin wannan ta taso, to akwai buƙatar a tattauna ta. To mu gaskiya shirye muke, kuma shi ma a irin sanin da na yi mai na ganin yadda ya ka booming, yana ganin cewa gaskiya ya kai gidan karatu, ban zaton cewa bai shirya ba. To in dai da gaskiya ya shirya kamar yadda Malam Musa ya shirya, Allah to ko da wani wakili ne na yanzu yana iya buguwa sai ya gaya ma cewa to ga ranar da za a yi zaman, amma dai kada a jinkirta saboda al'umma suna da shauki na zaman. Kuma kai Malam Muhammad, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙara ma Ya ƙara ma baiwa, ya kuma sa wannan aikin da ake Allah ya sa shi a mizani.
Amin.
Sannan wannan shafi naka muna addu'a Allah ya ƙara bunƙasa shi. Don gaskiyar magana wallahi I'm very impressed. Kuma ya kamata gaskiya duk wani malami wanda ka buƙata yin da'awa dai in dai don a gane gaskiya ne, to ya fahimci shafin nan naka gaskiya. Ni ya zuwa yanzu gaskiya ban fahimci akwai wani wuri wanda mutane za su zo su yi da'awa ba. A dai tsintsar gaskiyar da'awa, ba wai magana shafi wanda ba mallaka wani malami ba, tunda ka haka shafin malam ai nashi ne. Amma shafi ne wanda za a aje kowane malami ya zo ya da'awa. To gaskiya na fahimci ban iya fahimta ta babu site. Don inda yanzu akwai site, kaga kan ka fara ma ni director media nake, ya kamata kila a ce na sani. Wallahi iyaka Malam Muhammad, na tashi daga kwana yanzu kawai sai na ga notification, in duba sai na gani. Yanzu ma in ka duba kila sharing din da ni mai zuwa shafin Malam Musa program din bai wuce kila minti 7 ba ko 8, wanda ya nuna mun kwata-kwata ba mu ma san ana yi ba. Amma dai gaskiya mun ji daɗi, kuma na tabbatar da malam yanzu ma kila kwana ka bai ma san ana yi ba, amma in malam ya tashi shi ma zan kuma zai gani ma na san a shafi, sannan kuma zan tattauna da shi. Kuma insha Allah maluman mu na sunna za su zo su ci gaba da karatuttuka a nan, kuma muna fata su ma ɓangaren ɗariƙa su zo a yi karatu don dama a fahimtar da mutane gaskiya, shi amfanin buɗe shafi. Muna addu'a Allah ya saka ma da alheri. Allah kuma ya ɗaukaki wannan shafi, Allah ya da kai da mu duka da maluman mu duk Allah ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam Malali. Muna maka fata alkhairi. Malali Muhammad ya kuma tunasar da ni wani abu. Jama'a ku fahimta, wallahi da Allah da kirkira numfashinmu, cikin malumman nan duka, a Sheikh Shatima Al-Miskin da Sheikh Musa Asadus Sunnah, ba wanda na yi shawara da shi, ba wanda ya san wanga magana. Kan saye ni da timuna muka doki wanga shawara. Ba wanda ya san cikin malumman kaman ga abin da za mu ke so mu yi, mu muka gani dama domin magana ya washi ko'ina, kowa na maganinsa, ban rasa a gane gaskiyan magana. Shi yasa ni muka ce mun ware wanga $2,000 domin Sheikh Musa Asadus Sunnah ya fito ya yi magana, a shirye yake. She muka gan Sheikh Shatima Almiskin bai fito ba, muka ce a'a, mu mun ware mu ba da gudunmuwa $2,000 a yi zama biyu. Salamu alaikum caller, sunanka, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Muhammad, كيف حالكم؟
الحمد لله، وكيف أنت؟
الحمد لله. كأن البرنامج اليوم كان يعني يجري بلغة العربية.
من قال لك اليوم نتكلم عربية هنا؟
عندما اتصل أخ من مصر.
هو من مصر وأنت من نيجيريا.
إذا في نيجيريا لا يتكلم بلغة العربية.
لكن لأصل نيجيريا يعني بلد الهوسة، ليس بلد العربية.
بلدي هوسة، ولكن نحن طلاب العلم نعايش نمارس لغة العربية دائما.
وأنا لا أفهم أنا لا أفهم عربية.
كأنها لغة. سبحان الله. إذا بماذا نتكلم عن الآن أنا وأنت؟
ممكن يوروبا.
حفظك الله يا محمد.
وأنت كمان
Mai magana Abu Muhammad Albaisi.
Muna maka fata alkhairi, menene naka gudunmuwa?
Gudumawa na ji maudu'i da ake tattaunawa.
Haka.
Kuma gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i matuƙar jin daɗi. Domin wannan maudu'i da ake magana a kai, wannan maudu'i da ake magana a kai lallai maudu'i ne wanda mutane suke ta shauƙinsa. Lallai ana so a ga an yi wannan zama domin a bambance tsakanin zare da abawa da tsakanin fari da baƙi, tsakanin a ga an yi wannan zama domin
Wa alaikum salam.
Tsakanin zare da abawa.
Na ga kuna
Muhammad.
Tsakanin fari da baƙi.
Na'am.
Na ga kuna program, in caller ya sauka zan yi magana.
Na'am, caller. Caller ya sauka, amma muna jin ka wuri.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa badu.
Sheikh, ba ka ba mu sunanka ba.
Uwa, sunana Musa Yusuf Asadus Sunnah daga nan garin Kaduna.
Na'am.
Na tashi daga bacci ne yanzu ne sai na ga kana program akan abin da ya shafi munazara ko hiwar ko muƙabala.
Na'am.
Mai magana kusan na ƙarshe da na samu ya sauka shine ɗan uwa Malam Aliyu Muhammad daga garin ainihin wato Sakkwato.
Gaskiya.
Shi yasa kawai ba tare da sanar da kai ba.
Na'am.
Tunda abu ne da ya shafe mu, ya shafi addinin Musulunci, sai na ga lalle ya kamata in yi mudakala in ce wani abu a yanzu akan wannan maudu'i da kake tattaunawa.
Na'am, Sheikh.
Shi hiwar abu ne da ya tabbata cikin Ƙur'ani. Ina ganin ya zo cikin Suratul Kahfi. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da kalmar hiwar kusan wato guri uku.
Na'am.
Kaman ƙala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu. Wannan yana daga cikin guraren. So, don haka sannan abu ne da tattaunawa an yi ta tsakanin Annabi Ibrahim, sannan ya zo cikin Suratul Mujadala, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Wannan yana daga ciki Suratul Kahfi guri biyu ya zo. Sannan sai kuma wannan sura ta qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. So maganan hiwar ko munazara, inda da lokaci shi kanshi maudu'i ne mai zaman kansa. Akwai ayoyi da yawa cikin Ƙur'ani wanda suka yi ishara a haka, suka tabbatar da haka. So wani lokaci gaskiya ba za ta tabbata ba Tsakanin ɓangarori guda biyu da suka saba akan wani abu, sai idan an tattauna tukunna, an ce ka ce, sannan gaskiyar take iya bayyana ga mutane har a yi tamyizi a gane wanda ke kan ƙarya da wanda ke kan ɓata. In baka lura ba, ko in ka lura, ko masu saurare idan sun lura, shi Shehu Abdul Jabbar shi ma haka ya je ɓoye a kogonsa ya ta ihu a da. Kuma na rantsewa mutane da Allah na ce idan ba gwamnati ba ce ta amfani da ƙarfinta, Abdul Jabbar ba yadda za a iya yadda yana sane ya zo a tattauna da shi, a yi debate da shi, a yi hiwar da shi. So ko da safen nan yanzu da na tashi kafin in hawo ɗin nan, na ga ɗan uwa Malam Sani Alkanawi sun tuturo min sakunan wasu daga cikin yara da suka gane cewa lallai malamin su ya kira ruwa, suna cewa lallai wannan zama fa ba fa za a yi wannan zama ba saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Kuma ba wani abu suke jin tsoro ba, suna ganin cewa a duniyar ilimi yana daga cikin wanda ya rage musu. So in ya riga ya tafi ƙasa, to gabaki ɗaya aƙidar tasu ce ta tafi ƙasa, la'akari da yadda muka yi da yayansa har karo na biyu ta fuskar karatun da ya zo ya gabatar. Na masa tambayoyi guda 10 a karatuttuka guda biyu da ya zo ya yi. Gudu bai ƙara dawowa wannan shafi ya tattauna ba. So muna tabbatarwa da mutane cewa mu a shirye muke, sannan kuma muna musu albishir insha Allahu subhanahu wa ta'ala ta wannan shafi naka na Isha FM, Sheikh Malam Muhammad, su yi haƙuri, kasaratu zuruf, abubuwa ne suka yawa. In an lura muna cikin 'yan kwanaki a ko wannan satin yau kenan ya kamata a ce na bar garin Kaduna na tafi Talatan Mafara. To zuruf ne suka sa tafiyar ba ta yiwu ba. Da haka muke ba mutanen Talatan Mafara haƙuri cewa da Allah su yi haƙuri su jira mu zuwa sati mai zuwa insha Allah. Sannan in ka gama wannan program, jiya na so mu sake yin waya da daddare, kaman ni na manta ban kira ka ba, kai kuma da nace ka neme ni bayan awa 3 baka kira ni ba. So insha Allah zan duba in gani daga nan zuwa an jima gobe Asabar, wataƙila mu ɗauki wani maudu'i mu tattauna a kansa gobe in Allah ya yarda bayan sallar isha'i a nan.
Shek, gabanin ka sauka, ka ce jiya da dare na kira ka, kuma ka ce sake kiran ka, ban kira ka ba, ko kuwa?
A'a, cewa ne wataƙila na ce ban sani ba ko ka kira ni ne ban gani ba.
Akwai mahallin shal magana na shine zai yi masu sauraron su ce a abin da aka shirya ni. Watakila ka san da zaman $2,000 da na sa Isha FM suka sa, watakila mun tattauna ne.
A wallahi wannan barka ji shi Malam Muhammad.
Na'am.
Mutane ba za ka hana su tuhume-tuhume ba.
Na'am.
Ka lura? Amma dai ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Jiya maganar da muka yi da kai ita ce maganar karatu, ya za a yi a zo a yi karatu, ita ce maganar da muka yi da kai.
Wani irin
Ba wannan magana wallahi karatun da muke, ai dama na fara karatu a wannan channel din da wanda suka sani. Wa inna ma kawai karatuttukan ba su yawa ba ne saboda yawan zurufi na. So ka bugo ne jiya akan ya za a dawo a ci gaba da karatuttuka, ba kowace irin magana. Har wannan program ɗin da kai yanzu.
Na'am.
Ban san cewa wallahi za ka yi program ɗin nan ba. Ta tashi kawai ne wallahi naga kana yin wannan program ɗin, baka san ma zan bugo ba yanzu.
Sam.
Kai ma ganin wayata kawai ne kai na bugo. So su ko ma yanzu misali a ce na sani, ballantana ma ban sani ba, ai ba iskali ba ne. Kai kana so ne ka karfafi musulunci ta fuskar ka ba da gudunmawa a zo a zauna don a gane ina gaskiya take.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Don a gane ina gaskiya take. So abinda Bahaushe ke cewa, shi ya riga ya yi barin zance ta fuskar ya riga ya ayyana sunana, ya ma ce a nemo ni da gaggawa a kamo ni. So na ba da lokaci, lokacin tsakanin jiya Alhamis da Laraba, lokacin ya riga ya wuce.
Na'am.
Abin da ya sa kaga ko masu saurare ba mu cika cewa ba a taho gurin ka kai tsaye idan za a irin wannan tattaunawa, saboda wani abu yana iya faruwa su ce dama an shirye musu rashin adalci.
Gaskiya.
Ta fuskar Abin da suke kallon ka da shi, wataƙila kai ka saba da su ta fuskar aƙida. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, Malam Kano ya taɓa bani labari cewa akwai wani daga cikinsu ko wasu sun taɓa ayyana sunan shafinka, ba ma wai a zo a tattauna ba, sun ce karan ma wani a cikinsu ya zo shafinka ko me ake na alheri ya saurara.
Gaskiya.
Wannan kaga abu ne da mu ba za mu yi haka ba. To mu amintuwa da abin da muke kai na aƙida shi yasa muka yadda muna iya tsayawa gidajenmu mu karantar da mutane, kuma mu je gidajen da ba namu ba ma mu karantar da mutane a gidajen da ba namu ba ma, a ce mu ce, a faɗa mu faɗa, a daidai lokacin da su gidajen su kaɗai suke iya tsaya, ba sa iya fita gidajen da ba gidajen su ba. Wannan yana daga ciki. So saboda haka a wannan shine abin da ke faruwa. So ya saba in a da ya faɗi maganganun da ya ga dama cikin ɗaliban shi, su yi masa kabbara, su yi masa ihu. Yanzu ya kamata su sani cewa an wuce wannan matakin yanzu. Yawa duniya ake cikin ta yanzu ta saha ta social media. Duk wani malami da zai faɗi magana a kowane ɓangare ne, kafin ya faɗe ta ya shirya. Sannan in kana magana, in dai an kafa maka kyamara ana ɗauka, ko da iya ɗaliban da ke gabanka ne, kar ka ɗauka cewa da su kaɗai kake magana. Maganar za ta fita da duniya kake magana. Wannan yana ciki. Don haka ina ƙara tabbatarwa da mutane, ni ta fuskata, ni a shirye nake, kuma dama wannan shine abin da nake jira. Domin in masu saurare ba su manta ba, na zo na fara karatuttuka a wasu gurare. Da suka tashi sai suka turo yara, su manyan sai suka ɓoye. Abin da yasa nake sun turo yara kuma sun ɓoye shine, wani lokaci idan na yi karatu, za ka ga wani daga cikin manyan ya koma gefe, an rubuta mai a matsayin tambaya, ya ɗauki maudu'in da na yi karatu yana raddi a kan shi. So wasu ma a cikinsu sun fito sun ayyana a wasu gurare cewa lallai waɗannan yaran su suke turo su. So shine muke magana cewa yanzu ya kamata a yi ta ta ƙare ne. Maimakon waɗanda ake turowan, su masu turowan su ya kamata su fito da kansu a gidan ilimi, ba 'yan turan ba. So muna ƙara faɗa musu, duk wani ɗan ture, wani yaro da wani malami zai turo shi yana ƙarƙashin shi, ba ta shi ake ba, ta malamin da ke turo shi da shi muke yanzu. Wannan idan ana so al'umma ta gane gaskiya. Na faɗi wata magana a baya kuma zan ƙara faɗa yanzu, Malam Muhammad.
Na'am.
Wannan maganar ita ce, a cikin malaman ɗariƙu kaf a duk duniya inda ake magana a ƙasar Hausa da yaren Hausa, babu wani malami cikin malaman ɗariƙu da zai ce wai ni yanzu ba a san ni ba ne, ina neman in tattauna da shi ne don in jingini da shi a san shi. Kaf babu wannan malamin. Babu wani malami cikin malaman ɗariƙu inda ake magana da yaren Hausa, inda Hausa ke kaiwa, da zai ce wai saƙonsa ya je gurin, wai saƙona bai je gurin ba, yanzu ina buƙatar saƙona ya je gurin ne, shi yasa nake buƙatar in tattauna da shi. Balma asali sai dai akasin haka yanzu. So saboda haka kaga ba magana ba ce ake wai ta shura yanzu, wai ni ina neman ta, ko magana ce ta akwai inda nake buƙatar sauti na ya kai bai kai ba, duk yanzu an riga an wuce gurin. Shi yasa yanzu muke buƙatar yanzu manyan su su ya kamata su fito a saha ta tattaunawar, ba waɗannan ƙananan yaran da suke zuwa suna turowa ba, su sun koma gefe sun ɓoye sun ƙi fitowa. Wannan shine. Saboda haka insha Allahu.
Shek, gabanin ka sauka, mun samu labari a Sheikh Shatima ya ce ka yi bayanin waje su tambayoyi gabanin ya zauna da kai.
A'a, ai abin da ke faruwa, Malam Muhammad.
Na'am.
A'a, wannan yana nuna maka kwata-kwata bai ma san me ake ce masa hiwar na ilimi ba. A ƙa'ida idan yana da wata hujja, to riƙe ta ya kamata ya jira in mun zo tattauna, in na karanta abin ba daidai ba sai ya riƙe abin a matsayin wannan ita ce hujjarsa. Cewa ma in karanto, ɗayan biyu ne, ko dai na farko yadda na faɗa maka bai ma san me ake ce ma hiwar ba. Abin da ka riƙe a matsayin ilimi, Ai baka faɗa wa abokin tattauna ka cewa ga ma dalilinka, ya karanta ka ji kafin ranar da za ku zo ku tattauna. Ka ji na farko. Abu na biyu, ko yana so ne a karanta tukunna ya ji abin da ya dogara da shi a matsayin hujja da ilimi da dalili. In ya ji ka ba da amsa, to ya yi maka tunanin in kun zo tattaunawa ta ina zai fito maka a matsayin hujjarsa da dalilinsa. Sannan yana cikin sharaɗin da ya saka ai a wajen tattauna cewa wai ba zai tattauna da mu ba tukunna sai ya tabbatar da musuluncin mu. A ina ake wannan maganan? Yanzu Ahmad Deedat, yanzu nan zan tattauna da kai, ka ce ba za ka tattauna da ni ba sai na shigo ɗariƙa, sannan sai ka tabbatar ni ɗan ɗariƙa ne sannan za ka tattauna da ni. Ko in zo in ce zan tattauna da kai, ka ce ai ba za ka tattauna da ni ba sai ka tabbatar da musulunci na tukunna kafin ka tattauna da ni. Ko wanda ba musulmi bai zo zai tattauna da kai, ka ce a kai ba za ka tattauna da shi ba sai ya zama ma musulmi tukunna kafin ka tattauna da shi. A ina ake yin haka? Duka wannan sharaɗin da yake sawa sai an yi kaza, sai an yi kaza, uslubi ne na abin da ake ce masa alhurub, gudu. Ni ba na buƙatar wannan sharaɗin wajen tattauna, don me shi zai zo ya sa wannan sharaɗin wurin tattauna? Kar ka manta, Malam Muhammad, mutumin da kace a nemo shi da gaggawa, mutumin da kace wuyansa ya yi ƙarfi, ai bai kamata a ce kuma ka zo ka sa sharaɗi daga baya ba. Sannan sharaɗin yana yi yana caccanzawa fa yanzu. Ya faɗi littafin Ibn Qayyim, ya ce a je a duba muzakkira ta a wane ne, ya ce a je a duba Madarijus Salikina, ya fara daga mafarki, ya koma a istikhara, ya koma a wannan firasa. To wanne za ka ɗauka ciki? Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce masu saurare sun lura da shi. So kuma in ba zai yi ba, dama ina nan ina tunanin karatuttuka da zan fara yi, zan hau kansa da izinin Allah in bai zo ma an tattauna ba. So ya faɗi maganganu, cikin maganganun da ya faɗa kuwa.
Karatu za ka yi ko za ka hau kansa?
Karatu zan yi, ai ina nan da as-sawa'iqu, tsawa da zan zo zan fara. Sunan karatun kenan, alal kazzabi dajjal al-ashir, akan makaryaci mai takama ɗan girman kai. A yanzu muna da shehin gaba gaɗi guda biyu. Akwai shehin gaba gaɗi na Kano Abdul Jabbar, akwai kuma shehin gaba gaɗi na Tijjaniya shine Shatima Al-Miskin, shine shehin gaba gaɗin su. Domin yana daga cikin gaba gaɗi mutum ya zo ya ciccika baki, alfahari, ya kaza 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 kaza, kuma a nemai sama ko ƙasa ya gudu ya cika ma wandonsa iska. To shi ma wannan wani nau'i ne na gaba gaɗi. So dama yanzu tunda kowane irin abu kuma tunda haka ne yanzu in Allah ya yarda karatun da na ce ma zan sanar yanzu, to ko da zan ci gaba da yi akan shafina, to yana so ya zamanto shafinka shine inda zan yi muƙaddimin iftitahin buɗe wannan karatun gobe da izinin Allah. Saboda haka gobe idan kana da lokaci bayan sallar isha'i.
Insha Allah.
So ina ganin insha Allah yau wato bayan sallar isha'i gobe watakila ƙarfe 9:30 na Najeriya. Ina so mu saka wannan karatu ya zamanto muƙaddima ce, gabatarwa zan fara yi na wannan karatun da zan fara a wannan fejin naka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine na ma riga na sanar yanzu. Yawwa, wannan shine na ma riga na sanar, da haka a sanar da mutane gobe akwai wannan gagarumin karatu da zan fara akan shi, amma muƙaddima zan yi a wannan shafin naka. Daga baya na dawo in ci gaba da yin ragowar halƙoƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace ya kuma tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutumin nan ya fito ƙarara ya ayyana Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce masa kafiri. Yanzu yau Malam Muhammad, idan da zan fito yanzu in kira sunan Shehu Ibrahim Inyas in ce masa kafiri, da Allah kana ganin Najeriya ba za ta zauna lafiya?
Ba za mu yarda ba.
Kaga mutane za su ce ba na son zaman lafiya.
Sosai.
Dan me zan zo in kira sunan Shehu Ibrahim Inyas, in ayyana sunansa, in ce ma Shehu Ibrahim Inyas kafiri ne, arne ne? To irin wannan lafazin fa yana amfani da shi akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ƙarare ya ce wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka arne ne. Kuma idan an yi magana sai kullum su ta tuhuma akan mu, sai ce a'a ai mu ne muke kafarta mutane, mu ne ba ma son zaman lafiya. So Wannan na kawo shi ne saboda ko da wani ya ji an yi wata magana mai zafi, to i zama yana da insafi da adalci ta yadda irin wannan yana da damar ya zo ya kalli Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce masa kafiri, arni. Tare da duk abin da muke faɗa na aƙidun Shehu Ibrahim Inyas, ni dai ban taɓa kiran Shehu Ibrahim Inyas na ce masa kafiri, arni ba, ban taɓa ba. Gayar abin da muke faɗa mu ce abu kaza ba daidai ba ne. So za mu zo mu yi muƙaranar maganganun Shehu Ibrahim Inyas ɗin da maganganun Ibn Taymiyyah da yake faɗa yake tuhuma, sai mutane su auna su a ma'auni na ilimi, su gani inda a ce za a yi itilaƙin sakin kalmar kafirci ga wani, wa ya kamata a saki kalmar kafirci a kansa? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Ina godiya Malam Muhammad, Allah ta'ala ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jama'a, mai magana shine Sheikh Musa Asadus Sunna, wanda ya fito karara ya ce a shirye yake a tattauna. Wannan ya ba mu kwazo cewa mun kira a Sheikh Shatima
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Muhammad, ina wuni?
Muna ma Allah Muna ma Allah godiya.
Ko ina kwana zan ce.
Sunanka daga ina?
Sunana Usman daga jihar Borno, Maiduguri.
Malam Usman, Allah ya maka jagora. Menene naka gudunmuwa?
Amin ya Rabbi. Da farko dai ina maka addu'a marar misaltuwa, Allah ya saka da alkhairi da ƙoƙari da kake yi na taimakon musulunci da musulmi gaba ɗaya.
Allah ya saka mani da kai duka baki ɗaya.
Amin ya Rabbi, Allah ya albarkaci zuri'arka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yawa, ni abin da zan faɗa akan wannan program ɗin shine gaskiya na ji daɗi sosai da sosai akan wannan program ɗin da aka shirya.
Na'am. Na'am. Me ke sa ka jin daɗi?
Ba don komai ba, ba da abin da ya sa na ji daɗi, shi ya sa abin a wannan hanyar da aka ɗauko shine zai bayyana mutane gaskiya, sannan kuma ya bayyana mutane abin da kishiyar gaskiya ce.
Na'am.
To kaga abu ne wanda ana ta yin magana a kai, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yau ya kai sati ɗaya ana ta magana a kai.
Na'am.
Na abin a lamarin zama muƙabala tsakanin Sheikh Shatima Al-Miskin da kuma Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunna.
Na'am.
To kaga yanzu kuɗin da aka ware ɗin nan zai zama raba gardama ne.
Wannan kuɗin malumman duka sun fi ƙarfin wannan kuɗin.
Mun sani haka ne.
Na'am.
Kowa ya san da hakan. Amma kuma kamar wani abu ne wanda zai ƙara wa ɓangaren ko kuma zai ƙara wa kowane ɓangare karsashi.
Kuɗin data muka kawo, data mu ba Sheikh Shatima in ya yarda yin zaman farko da zama na biyu.
To yawwa, to kaga wannan shine raba gardama kenan. To Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya sa kuma mu fatan mu Allah ya sa ya yarda din ya fita a haɗu.
Amin.
Saboda gaskiya an sa ɗalibai da mabiya yawanci cikin ruɗani. To abu ne wanda ana magana a kai na istikhara, za ga abin lahira da waye-waye. To in ba zo an fayyace a mutane ba, kaga wani zai ɗauka abin haka ne, zai yarda. Kamar ma yanzu hakan ma dai wayanda suke mabiyansu ne, wanda suke ɓangaren su can, yawanci sun yarda ɗin. To kaga idan an zo an zauna, mutane suna da hankali, kowa za a ji hujjojinsa, sannan kuma sai a warware zare da abawa.
Allah ya muna jagora.
Hello?
Na'am, malam, muna jin ka.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. To Allah ya sa zaman nan ta wakana ya Allah.
Amin. Amin.
Sannan kuma ina miƙa gaisuwa ta ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunna da kuma Malam Alkanawi idan yana tare da mu a program ɗin nan, da kuma Malam Ahmad Muhammad Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, da ma sauran malaman gaba ɗaya, har da ma Malam Shatima Miskin ɗin idan yana sauraron mu.
Insha Allah za su ji ka.
To yawwa, Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Mu dai kam gaskiya ɓangaren mu muna abin nan, muna saurin ma mu ga an zauna wannan muƙabalan kamar yadda ka faɗa da farko.
Insha Allah. To, za mu doki caller.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum, caller. Jama'a, lokaci ya yi da ya kamata mu dasa aya. Mun ce caller biyu, amma mun doki ya fi biyu har mun samu. Na mai kira. Salamu alaikum, caller.
Amin wa alaikum salam.
Hankuri, sunanka daga ina ake kira?
Malam Ahmad. Sunana Nura, za ka ga namban Nijar ce amma ina nan Kano.
Malam Nura, Allah ya maka jagora. Lokacin mu yayi, za mu aya.
dasa
Amin, amin, malam. Menene naka gudunmuwa?
Eh, gudunmawa ta gaisuwa ce a gare ka da fatan alkhairi.
Allah ya maka fiye da haka.
Amin, amin. Malam Muhammad, ina son ka dan Allah, wallahi har cikin zuciyata.
Allah ya sa mu so juna har aljanna. Ni ma ina son ka don Allah.
Amin, amin. Wallahi ina tare da kai 100%, ina bin program ɗinka a koda yaushe saboda ƙaunar da take tsakaninmu kuma da abubuwan da muke ƙara fahimta a cikin wannan shafin naka. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Allah ya sa.
Wannan shine kawai magana ta.
Allah ya sa ya zama mana wani dausayi na shiga aljanna.
Amin, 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 amin. Sunana Nura, Nura Ibrahim.
Malam Nura, insha Allah za mu yi magana daga baya.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Na'am jama'a, Malam Nura shine na farko cikin mutane. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka da asuba.
Muna maka barka.
An tashi lafiya, kana magana da Ibrahim Khalil Dan Maliki daga nan ƙasar Libya.
Malam Ibrahim daga Libya. Fatan alkhairi, idan ka ji abin da muke tattauna, menene naka gudunmuwa?
Ni dai gudunmuwa ta a nan shine in ce Malam Muhammad, da a ce ma ka mai da kuɗinka da yafi, domin Malam Shatima Almiskin alamomi sun nuna cewa zaman nan gaskiya in dai ba makullin aljanna ya gani ba, gaskiya da wuya ya fito ya wannan zaman.
Ba kuɗi na ba ne, kuɗin Isha FM ne.
Eh, ko da kuɗin Isha FM ɗin da ina tunanin da Isha FM sun yi wani abu da kuɗin su. Sakamakon gaskiya Malam Shatima Almiskin alamomi sun bayyana cewa gaskiya zaman nan ba zai iya fitowa a yi shi ba.
Wannan kuɗi mun kawo shi ne domin ya sai da shi data, ya yi da shi, ya zo a yi wannan zama.
To ai alamomi sun bayyana cewa kawai shi zaman nan fa kawai dai ya yi ɓaran zance ne.
Amma maluma wai ba mu
zai iya fitowa a yi wannan zaman da shi
ba. Mu aiki da alamomin gayi. She mun ji bakinsa karara ya ce ba zai yi ba tukunnan mu iya mu faɗa abin da za mu faɗa.
To shi kenan malam, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, rana dai ba ta ƙarya.
Insha Allah, Allah ya ba mu yawancin rai.
Insha Allah, muna maka fatan alkhairi.
Na gode, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Okay, to.
Na'am, jama'a, ina ga mun dasa aya insha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Muhammad.
Na'am, mun same ka kuma muna jin ka, ka karasa.
To, ina faɗa ɗazu, lallai a wannan haɗuwa da za a yi, za a bambance tsakanin gaskiya ne da abin da yake ba na gaskiya ba.
na'am, Na'am.
Kuma idan Allah aka nufata, duk wanda aka nemi ya fito a tattauna da shi domin bayyana wa al'umman musulmai gaskiya zai fito, ko da ba shi ya nema ba, balle kuma shi ya nema. Na ji shigowan Zakin Sunna, kamar yadda wani ya ambata kuɗi an ware, a'a, wannan ba wani abu ba ne, wato ya tabbata a tarihi Sayyidina Abubakar ko Umar Ɗaya daga ciki dangane da mas'ala ta Rome, zan iya tunawa sun yi haka da Ƙuraishawa, ya sanya wani adadi na kuɗi akan cewa kaza za a rinjaya, ba wai domin wani abu ba, a'a, domin wato ya zama kamar wani sakamako ne, ihsani ne. To balle wannan kuma na mai ne, kai ma ka faɗa ba wani abu ba ne, na mai ne, ya sa mai data, yawwa, ko a sa data, saboda lallai mutane suna da buƙatan abun. Kuma yana daga cikin wato kuskuren da al'ummarmu suke yi a yau, zaka ga malami yana ta ba da karatu tsawon shekaru, ba wanda ya taɓa tunanin ya sa masa data ko ya masa wani alheri ko ya yake cefanen gidansa ko yaya haka. Wanda kuma wallahi ci baya ne sosai. Malami ba wanda ya taɓa tunanin, har 'yan social media da yanzu malami zai yi karatu su ɗauka su je su sa a YouTube, su sa a ina, suna samun kuɗi da abun, sun taɓa tura wa malaman ko kuma wa mu'assasan malaman ko wa 'yan social media malaman kuɗi su sa data? Ba su taɓa yi ba. In malami ya so sai ya sa copyright akan karatunsa, wallahi baka isa ka yi amfani da shi ba, kai ɗan social media ko ɗan YouTube. To kaga wannan nasiha ne zuwa gaskiya, na ji daɗin abun da kai na sanya wannan a abun tasarrufi. Allah ya sa mu gyara, Allah kuma ya sa a yi wannan zama. A ƙarshe zan ɗan rufe mana da wani wannan wata 'yar ƙasida ta malam, tunda dai zakin sunnan zaki ne, gashi ya fito. Ban san ko za a ban minti 1 ba, rera ta cikin nishaɗi.
To, minti 1 ba damuwa.
To shi kenan. Wailul lil bada'i kullaha wa jami'uha in ja'a laysu sunnati tabban laha huwa shaykhuna Musa ibn Yusuf batluna ma zala yahzimu bid'atan wa junudaha wa idza nazarta ilayhi man ahdath lana fi amrina ma laysa minhu ka'annaha hiya nafsuha qawlan wa fi'lan shaykhuna qul hadhihi nahjun nabiyyi zawinnuha ya hamilu zulumati dunaka waqifun ma'ahu al-masabih lan tadilla bi akhdhiha. Har zuwa dai ƙarshe ba sai na ƙarasa ba. Abinda muke muku fata alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah ya ƙara ƙarfafan wannan a tasha ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Cikin wa alaikum salam. Cikin minti 1.
Na'am.
Baiti ko wakan da kai a gurguje, menene nufinsa?
Abinda wannan waƙa take cewa a wailun lil bada'i kullaha wa jami'aha. Wato kai can bid'a gaba ɗayanta da dukkaninta. In ja'a laisu sunnati, idan zakin sunna ya zo, tabballaha, Allah wadaranta ta tashi a aiki. Huwa shaykhuna, shine malaminmu, Musa ibn Yusuf, Sheikh Musa bin Yusuf, batluna, wanda kwamandanmu ne, jagoranmu ne na ragargaza bid'a. Wa shaykhuna Musa bin Yusuf batluna ma zala yahzimu bid'atan wa junudaha. Malam bai taɓa fita yaƙi da bid'a da shirka da 'yan son zuciya da masu cika baki da masu ƙaryan ilimi ba, face sai ya tawarwatsa su daga bayansu. A wa iza nazarta ilaihi, wallahi da ka kalli malam, man ahdath lana fi amrina ma laysa minhu ka annaha, hadisin man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. To wallahi da kaga malam, in dai kai ahlus sunna ne na gaske, wannan hadisin sai ya faɗo cikin ranka, sai ka tuna tamkar wannan hadisin ne yake tafiya da kafanta. Me yasa? Qaulan wa fi'lan, hiya nafsuha qaulan wa fi'lan shaykhuna. Saboda zancen malam da aikin malam, mu mun san alkhairan malam, wallahi mun sani. To tamkar wannan hadisin haka malam yake. A qul hazi najun nabi zawin nuha, kuma ka faɗa musu wannan shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam Wanda yafi kowa.
Ina ga yayi. Mun fahimta kan malam, insha Allah za mu rufe nan insha Allah.
To Allah ya saka muku da alkhairi, a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za mu ba mutane biyu hanya mu dasa aya. Salamu alaikum, mai kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam. Kana da minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunanka, daga ina ke kira?
Malam Muhammad, mai magana shine Mustapha Bello daga jihar Kebbi, Najeriya.
Mustapha.
Ina maka fata alkhairi, an waye gari lafiya.
Alhamdulillah.
Jihar Kebbi, jihar Kebbi.
Mustapha daga jihar Kebbi, to.
Hello, Malam.
Ka ba mu naka gudunmawa, insha Allah.
To, alhamdulillah, Malam, gudunmuwa na dai shine dai gaskiya so da yawa dai ana program, ko lokacin malami na Malam Uba a can Shawi idan yana karatu, ina ta nema dai, ina kira dai, Allah bai kaddare gaskiya dai mun yi magana ba sai dai a yau. Malam, ina maka fatan alkhairi, wannan aiki da kuke yi kuma Allah ya sa ya kasance cikin mizanin ku na kyawawan ayyuka.
Amin.
Kuma Allah ya sa kuna yin wannan aiki ya kasance karɓaɓɓe. To malam, ni tsokaci na shine Malam Musa ya yi wani magana a ƙarshe da ya gama jawabin da ya yi.
Na'am.
Hello, malam.
Muna jinka.
Hello malam, ana ji na?
Kowa na jinka.
Hello, Malam Ahmad.
Na'am, muna jinka. Salamu alaikum, muna jinka.
Salamu alaikum.
Muna jinka, Sheikh.
Na'am, na'am malam. To Malam, ni tsokaci na shine, yawa malam, abin da kenan ya kamata mutane su dinga aiki ala basira.
Na'am, muna jinka.
Lokaci dai ya yi na kowa ya tashi dai, na ɗaya wajibi duk wanda ya ce mabiyi kowane addini ne, na sunnan ne, na wanda ma ake gani aka ci haka, kai ko Christian kake, ya kamata yanzu ka tashi ka nemi ilimi na addinin ka, ka san addinin ka, kuma ka san da hujjan da kake bauta ma addinin ka. Dan malam, abin da yake bani mamaki shine wannan karatukan ba yau aka fara su ba, amma za ka ga mutane suna shagala duk lokacin da aka kawo wata magana a blackboard, za ka ga mutane suna ta kambama maganan, suna son a yi kaza, a yi kaza, amma za ka ga an zo ana karatu malam, za a saka littafi, ba ka ganin mutane sun zo a blackboard suna ɗaukan karatu. Sai ka iska ma mutanen da suke watching ɗin wannan karatu yan kalilan ne. Amma daga an ce lamari ne na mujadala, za ka ga mutane an zo an cika blackboard ana ta ayi ayi ayi. Wannan ni a tunanina yadda dai shi Malam Musa ya ce, ai wannan shi malamin da ya fara wannan maganan, ya fara waɗannan maganan tun lokaci mai tsawo, sun yi da Malam Ahmad. Malam Ahmad ya yi ya yi. Malam Ahmad ya cewa ya tume shi akwai ƙarya sama ga 20 da nawa ne yake waɗanda ya jingina zuwa ga Ibn Taymiyyah, babu ma su, ba ma wai a ce a'a an sun yi kamanni da babu ma ko cikin littafin ma Ibn Taymiyyah babu. Malam, wannan magana sautin ya je gare shi.
Na'am, muna jinka. Oh, yana mini mun doki.
Sai ya ɗauki hankalin mutane, sai an ɗan ɗauki lokaci mai tsawo an fita batun wannan abin da sai kawai sai haga ya koma akan wannan. Da haka ni ina kira zuwa ga mutane, Malam Musa yadda ya ce zai saka wannan karatun nashi, duk inda aka yi ba daidai ba a fito a ƙara bayyana mutane. Mu wallahi muna tare da su, muna fahimtar su, kuma mun yadda da abin da suke kira insha Allah shine suna kiran mu ne akan gaskiya. Da kai da su da mu, Allah ya ƙarfafa mu akan gaskiya, Allah kuma ya sa mu.
Amin. To muna godiya, insha Allahu za mu doki call na ƙarshe mutum ɗaya. Gabanin mu doki call na ƙarshe, zan kara maimaita abin da ya kawo mu. Na farko, tattaunawan da ya taso tsakanin Malam Shatima Almiskin da Malam Musa Asadus Sunnah shine a yi zama na muhawara ko mukabala ko yadda za a yi mu mabiya mu samu amfani, mu san nani muka nufa. Haka haka Isha FM da jama'ansa suka ware $2,000, $2,000 cewa a yi zauna a zama ko kuwa a yi wanga muhawara tsakanin a Sheikh Shatima da a Sheikh Asadus Sunnah. Za a ba a Sheikh Asad, a'a, a Sheikh Shatima $2,000 idan ya yi wannan zama. Wannan $2,000 ya yi daidai da miliyan 1 da dubu 2 da yan kai. Za a ba a Sheikh Shatima Almiskin domin ya sai da credit ko ya sai da mai a sa mota, insha Allah.
Cikin girmamawa muna gayyata wanga malumma a Isha FM a zo a tattauna domin jama'a su amfana. Akan haka muna ce muku malumman su ji tsoron Allah, su nuna muna anya madaidaiciya, su nuna muna anya madaidaiciya. Wanga kuɗin da Isha FM ya ajiye ba domin komi ba, gudunmuwa ne liwaji illah, la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Shi yasa a Sheikh Musa Asadu Sunna mun ji sa so ɗaya so biyu, ya yi shirya sama da biyu. Shi yasa muka gayyace su ko muna gayyatar su su zo a yi wannan zama a Isha FM. Ka'idan da ke kan shi ne farko za a tattauna kan wanda shi a Sheikh Shatima ya ware a zauna a yi maganansa. Na biyu shi ne a Sheikh Musa Asadu Sunna ya ware a tattauna, ko da yake mun san matsala da ke tafiya na lamarin ganin ma'aiki a falke ko kuwa yakzatan, da kuma maganganun da ya zo da na baya. Akan haka muka gayyace su duka su zo mu yi zama, amma wannan kuɗi na zuwa ga Sheikh Ashatima Almiskin $2,000, miliyan 1,200 da yan kai kuɗin Najeriya. Nan nike ce muku sunana Muhammad Ibrahim, ina bari ku na muku sallama na musulunci. Insha Allahu wanda duka zai isar da sakonmu zuwa ga Sheikh Shatima Almiskin, ya yi hankuri wa Allah, ko da kudinmu ko ba da kudinmu ba, ko da abin da Isha FM ya je ko ba da wannan ba, su fito su nuna muna anya madaidaiciya. Allah ya saka masu duka alkhairi, Allah ya yi musu jagora, mu masu bin su Allah ya sa mu gane gaskiya, Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon jin da karɓan gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta da karya. Nan nike ce muku sunana Muhammad Ibrahim, na bar ku a cikin aminci, za mu kuma kawo muku labari abin da muka samu wurin malumman. Idan mun dace da su za su zauna, za mu kawo wannan sanarwa kuma. Na muku sallama, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.